Allah, mu muna aike muku saƙo daga wannan mumbari: duk inda wani ɗan bindiga yake yanzu a Najeriya, in dai sana'arsa shine ya kama mutane ya ajiye, ya ce sai an ba shi kuɗi, ko ya ce an mai wani abu, ramuwa yake yi, to lokaci yayi da ya kamata a ji tsoron Allah, wannan abin a bar shi, a bar al'umma ta zauna lafiya. Wannan mu shine kiran da muke muku.
Biyo bayan garkuwa da mutane kimanin 56 da aka yi a jihar Zamfara, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya aika saƙo na musamman zuwa ga 'yan bindiga da ke faɗin arewacin Najeriya da cewa su ji tsoron Allah su daina wannan aika-aika.
Kwanan nan kowa ya ji abin da wasu kafofin yaɗa labarai suka fitar wanda yake da ɗaga hankali. Ni kiran da zan yi shi ne zuwa ga su waɗannan 'yan bindigan a duk inda suke. Shi Allah subhanahu wata'ala ya riga ya gama da kowa tun da ya sanya ma kowa sai ya mutu. Shi yasa shi Abdullahi Gwandu ke cewa subhana man qahara al-khalaiqa kullaha. Tsarki ya tabbata ga Allah da wanda ya fi ƙarfin kowa da kowa bil mauti, ta hanyar sanya kowa sai ya mutu, wa huwal wahidul qahhar. Shi kadai ne marin jayi makaɗaicin da mutuwa ba ta biyo bayan rayuwarsa, shi kadai ne. A kwanan nan a jihar Zamfara an samu wasu matsaloli a wasu gurare. A wani gari da ake kiransa ainihin wato Banga, yana cikin ƙaraman hukumar Ƙauran Namoda ta jihar Zamfara, wanda 'yan bindigan nan suka je suka kama mutum 56. Da suka kama mutum 56 nan kwanan nan, ba zan faɗa ba ko a ina ne, mu ɗinnan akwai mutum 30 da muka karɓo a hannun wani ɗan bindiga. In ka ga yanayin da suka shiga ciki, abu zai baka tausayi. Na rantse muku da girman Allah, sai da aka kai waɗanda ake tsare da su ba su da ruwan da za su sha. Mace za ta yi fitsari, fitsarin za ta jira ya huce ta mayar a matsayin shine abin shanta. Sanda ake fitowa da su, akwai ɗaya daga cikin yaran nan, 'yan mata ne, wacce maciji ya sara. Na rantse muku da Allah, saboda bala'in da suka baro a ciki, wallahi ko zafin dafin macijin ba ta ji. Ka ku ga abin da zai sa a ce maciji ya sari ɗan adam. Sanda muka zo muka fara wannan suna, akwai yaron da duk gaba nan gaba wayannan bidiyon za mu nuna muku don kusan bala'in da yankin nan namu yake ciki. To su wayannan 'yan bindigan su za mu yi wa nasiha su ji tsoron Allah. Yanzu wayannan da suka zo suka ɗauki mutum 56 nan, a cikin mutum 56 nan da suka ɗauka, an ba su fansar kuɗi naira miliyan 50. Ina ganin ko akwai waɗanda ko miliyan ɗaya ɗaya ne ko yaya ne. A cikin mutum 56 nan suka sako mata guda 18. A cikin 18 ɗin nan, 17 ne mata, sai namiji ɗaya ƙarami. Ragowar mutum 38 kashe su suka yi. Annabi fa cewa ifa la yazalul mu'minu fi fusahatin min dinihi, ba zai na haramun ba. Ita matsalar kashe ɗan adam ba tare da ya cancanci kisa ba. Ku duba ku gani fa, mota kake tukawa ko mashin, Allah ya san ba da gangan bane, kuskure kai ka tura mutum a ce, amma mafi ƙarancin abin da za ka yi sai ka yi azumi 60 don ka gane cewa ran ɗan adam ba banza ba ne. To don Allah, ya kuma wanda ya zo ya kashe shi da gangan? Sannan ana iya jera mutum ɗaiɗai har wajen mutum 38 a kashe su lokaci ɗaya, a yayyanka su. Don Allah, eh, kuma bayan sun karɓi kuɗin nan, mu nasihar da muke musu, wa'annan da kuka kashe sun tafi. Kuma irin wannan, in ka ɗanɗana wa mutane kisa ta irin wannan, yana da wahala ka zo mutuwa Allah bai ninninka maka irin bala'in da ka ɗanɗana wa mutane ba kafin ka bar duniya. Wallahi wannan ita ce sunnar Allah da ƙa'idarsa a doron ƙasa. Dan Allah ka duba ka gani.
Da muka tashi muke ta ƙoƙarin ya za a zauna lafiya, saboda mun san al'ummomin da ke yanzu magana ce ta wa'annan mutanen ana neman kowa ya kawo miliyan 1. Wa'annan mutanen da kuke ma azaba a area da kuke, su ma talakawa ne kamar yadda kuke ganin gwamnati ba ta yi muku kuma su ma ba abin da aka yi musu. Ba ware su aka yi ba, aka gina musu wasu titina da makarantu da ruwan sha da wutar lantarki da ya bambanta da naku. Duk abin da kuke fuskanta na matsalar a ƙasar shi ma kuke fuskanta. Yanzu wanda za a kama matar shi da ɗan shi da iyayen shi, ai ka san dai bai yiwuwa ka ce cikin su bai san ko ɗaya. In mutum ba zai iya kai kuɗi ba ya karɓo wa ɗansa, ai zai iya karɓo matarsa. In ba zai iya karɓo matarsa da ɗansa ba, in babansa na hannu kuma masa, ai ya kamata a ce zai iya karɓo su. To wanda kaga ya kasa yin kowanne daga ciki, kai ka san wallahi sai dai in ba ka da yadda za ka yi sai ka haƙura. To sun zo sun kashe mutum 38 a ciki lokaci ɗaya. To mu abin da muke faɗa muku, kashe wa'annan mutane 38 ba zai fatare naku kabarin ba fa. Inda Allah ya gama da mutane kenan. Kuma mushkilar ita ce kana iya kashe wani yau, gobe kai ma ka yi me? Gobe kai ma ka tafi. Kuma a cikin ku akwai waɗanda za a iya ba da misalai da yawa, wanda shine baƙin cikin da muke muku, ku mutu kuna kan wannan hanyar. Ku tuba ku batta. Alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li zikrillah. Lokaci bai yi ba, zuciyarku bai kamata ta yi taushi ba, ku ji tsoron Allah. Irin wannan kisan da kuke wa mutane ku bari. Eh, yanzu ina Kacalla Ali yake? Benan ya tafi. Kacalla Isa Dogo ya tafi. Malam Boka ya tafi. Eh, Damina ya tafi. Eh, Dan Isuhu ya tafi. Ire-iren waɗanda suka tafi a cikin ku kun san suna da yawa. Duk irin isti'idadin, idan akwai wani mutum da ake ganin ba zai mutu ba, to Kacalla Ali yana cikin su, Ali Kawaji. Dan wallahi akwai wanda sanda yake nan ganin suke kaman ba ma mutum ba ne, aljani ne. Ganin suke kaman ba zai ma ya mutu ba. Amma da lokaci ya tafi ko bai tafi ba? To Allah ya gama magana da ya ce aina ma takunu, duk inda kuke kuma mutuwa za ta cimma kowa, sai dai lokaci bai ba. To amma kai ka zama sababin mutuwar wani, a ce Allah ya jarrabe ka ta hannunka wani zai mutu, wala wannan abin yana da haɗari, yana da matsala ko a gaban Allah. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Mu muna aike muku sako daga wannan mumbari, duk inda wani ɗan bindiga yake yanzu a Najeriya, in dai sana'arsa shine ya kama mutane ya ajiye, ya ce sai an ba shi kuɗi, ko ya ce an mai wani abu, ramuwa yake yi, to lokaci yayi da ya kamata a ji tsoron Allah, wannan abin a bar shi, a bar al'umma ta zauna lafiya. Wannan mu shine kiran da muke muku. Amma wallahi duk wanda bai bari ba, to kar ku ɗauka cewa wai Allah zai bar abin ya tafi a haka. Wannan sunna ce ta Allah. Annabi ya faɗi cewa haqqun alallahi Allah yartafi a shay'un min ad-dunya. Haƙƙi ne Allah ya ɗora wa kansa cewa babu wani abu da Allah zai ɗaga shi face akwai inda in ya kai, wallahi daga nan sai duka tsaro. Kuma duk wanda ya faɗa muku ya ce muku jami'an tsaro ba sa ƙoƙari akan matsalar nan, na rantse da Allah bai faɗa muku gaskiya ba. Ku je ku bincika ku ji wannan matsalar jami'an tsaro nawa take ci, nawa ake kashewa a cikinsu. Kuma wani lokaci ba ma ƙananan jami'an tsaro take ci ba fa, manya tana ci. In baka da hanyar da zaka sani, ba za ka san abin da ke faruwa ba. Kuma sannan sai da muka shiga wasu gurare, sannan sai na gane cewa jami'an tsaron nan, musamman ɓangaren sojoji, duk da kuke ganin wani lokaci ana samun kurakurai, wallahi suna da tausayi da imani ne yasa kuke ganin wani abu sai dai ya faru ta hanyar kuskure. Yanzu akwai 'yan bindigan da a area da suke, in akwai su a area za ka samu ba su wuce 10% ba. Akwai kaso 90 na al'ummar da ke rayuwa a area ba su da alaƙa da 'yan bindiga. In ka je ka ce bari a je a yi bombing ɗin gurin saboda waɗannan, to kafin ka iya kashe su su 100, sai ka kashe mutum sama da miliyan 1 a area. Ya za a yi? Kuma su je su ce bari su yi bombing ɗin gurin, a je ko da an kashe waɗannan an haɗa da waɗannan, daga bayan yan uwansu suka fito suna kuka a duniya an je, to ya za a yi da su?
Abubuwan suna nan, wanda ya san su kawai ya sani. To saboda haka jami'an tsaro suna iya ƙoƙarin su akan matsalar nan. Abubuwa ne suka same mu na matsaloli a ƙasar nan. Su shugabanni, Allah ya ba su ikon yin abin da ya dace ko su ci gaba da yin abin da ya dace. Su kuma waɗannan su ji tsoron Allah su tuba su bari, kuma tuban babu kowane irin sharaɗi, kuma ka tuba tsakaninka da Allah ba kowane irin sharaɗi, shine ƙa'ida. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu.